Tauraruwar fina-finan Hausa ta Kannywood Rahama Sadau ce mutum ta huɗu da ta fi tashi a intanet a shekarar 2020 a Najeriya. Sannan kuma Rahaman ta shiga jerin mutanen da aka fi neman ƙarin bayani a kansu a shafin matambayi baya ɓata na Google a shekarar 2020 ɗin dai a Najeriya, inda ta zo ta tara daga cikin mutum 10 wanda aka fi neman bayanin su a faɗin duniya. Haka zalika, a bayanan da shafin Google ɗin ya fitar, Maryam Sanda ita ce mutum ta tara cikin 10n da suka fi tashe a bana a yanar gizo-gizo ta Najeriya. Shafin Google yakan fitar da kalmomi da kuma sunayen mutanen da aka fi bincikawa a shafin duk shekara a kowace ƙasa a faɗin duniya. Sannan kuma shafin yakan yi wa sunayen rukuni ne, inda ake da rukunin mawaƙa da waƙar kanta da wasanni da 'yan fim da fina-finan kansu da kuma tambayoyi. Da alama dai Rahama Sadau ta shiga wannan jerin ne sakamakon wani abu da ya faru da ita a watan Nuwamba shekarar 2020 ɗin, inda aka sami hatsaniya a intanet bayan wallafa wasu hotuna tsakanin masu goya mata baya da masu sukarta. Hotunan da aka wallafa ɗin sun jawo har wasu suka yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin da ya jawo babban tashin hankali a Najeriya, musamman ma yankin Arewa, wanda a nan musulunci ya fi tasiri, da ma jihar Kano, inda aka fi ƙaunar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a faɗin duniya a Najeriya. Ita kuwa Maryam Sanda, matar da ake zargi da kashe mijinta a shekarar 2019, ta shiga jerin ne bayan da a farkon shekarar nan, wato a watan Janairu, wata babbar kotu a Abuja ta zartar mata da hukuncin kisa ta hanyar rataya. Ku ci gaba da bibiyar shafukanmu domin samun rahotanni da bayanan da suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Kada ku manta, ku danna subscribe, like, sharing, sannan ku yi comment akan bidiyon da muka ɗora domin samun damar kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Altaharif TV na maraba da ku a koda yaushe.